Hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Wannan wace ce ka to da ita?
Ban san ta ba, ni ma a gurin na same ta.
Rada, kawai ka bashi umarni ya shigo mota mu tafi.
Shiga cikin motar nan.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari.
Sale, komai ya bayyana kuma komai ya zo ƙarshe.
Na kasa gane abin da yake nufi. Wannan Salamatu ce, wannan kuma Sara.
Eh, dukansu mace ɗaya ne. Ainihin Sara ita ce Salamatu, kuma da Sara da Kausar dukkansu bakinsu ɗaya.
Akwai Naja, akwai Yusuf. Wataƙila haka abin yake ko?
Eh, haka abin yake. Amma kamar na jikin ce sunanta Sara a cikin wannan fuskan. Me hakan yake nufi?
Duk wani shiri ko tsari da za su shirya, wannan ita ce bakin wuta. Ita ce mai bayar da umarnin duk yadda za a yi. Salon cuta babu wanda bata sani ba. Amma sai dai wani abu mai ɗaure kai. Wannan fuskar da yake gani ba ita ce asalin fuskarta ba. Tana canzawa ne daga ainihin fuskarta zuwa wannan fuskar idan sun shirya wata gagarumar cutar.
Kamar yaya? Ban gane ba fa.
Wannan shine ainihin kamanninta.
Kika ce da Sara da Salamatu duka mace ɗaya ne?
Eh, haka ni ce. Yaya kuke da Salamatu?
Akwai wata sabuwar ka'ida da suka ce in gaya maka, ka kashe wayarka.
To akan me zan kashe wayata?
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri.
Akwai matsala fa.
Wai wa kake kira ne?
Imam nake kira mana. Ina so na gaya masa kada ya kai musu wannan kuɗin.
Wai wane kuɗi?
Naira miliyan 14 da ya tafi ya kai musu domin karɓo Sara.
Ya salam. To ai ni ma baka faɗa min cewa yau ne Imam zai kai wannan kuɗin ba. Da ka faɗa min da tun farko na sanar da kai.
Kai.
Ta sa kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike.
Masa.
Dama na yi zaton haka za ta faru. Shiri ne. Amma sai da suka yi wasa da hankalina, suka lissafa ƙwaƙwalwata.
Ki gaya min gaskiya, ina kuɗi na suke?
Ba ni da kuɗin da zan baki.
To ki shirya sai da wannan gidan, saboda dole a yanzu sai kin biya ni kuɗi na.
Zan siyar ko yau ko gobe. Amma ba ke zan biya bashi ba. Masoyina zan biya fansar kuɗin masoyiyarsa.
Masoyi baya cutar da masoyi na sa. Sosai.
Ke ba na son zancen banza da na wofi. Shin kuɗin da zai biya domin karɓan fansanta ya fi kuɗin da zaki biya ni ne? Kausar, zan yi ƙararki.
To sai me? Idan kin kai ni ƙara, ke ce zaki abun kunya. Kin kai yar uwarki ƙara. Maryam, kada ki bari duniya ta san tsakanina da ke. La'antar ki za ta yi. Gidan nan gidan gado ne. Ke ma kina da gado. Hatta wanda zan biya wa kuɗin bai san ko ni wace ce ba. A zatansa irin matan nan ne waɗanda suke kama gida domin zaman kansu. Na ɓoye masa iyayena, na ɓoye masa 'yan uwana. Saboda ina so in tabbatar shin zai so ni so na gaskiya ne? Saboda na fahimci yana son wata wadda bai san asalinta ba. Ban yi zaton cewa zan faɗa makauniyar soyayya ba, amma sai gashi na faɗa. Daga tsintarsa a bakin hanya, amma kuma sai na ji zuciyata gaba ɗaya ta sallada zuwa gare shi. Saboda tausayi da kuma soyayya, na haɗiye kishi zan yi aikin kirki. Ya yi asara mai yawa a sanadinta. Ya kamata a matsayina na masoyiyarsa in rage masa wannan asara. Ta hanyar sai da wannan gidan na bashi kuɗin fansar.
Kausar, kada ki sake ki sai da gidan nan, kin ji na faɗa maki.
Komai gargadar da zan shiga sai na sai da gidan nan.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada.
Sai yanzu ne yadda al'amarin Kausar da Sara duk ɗaya ne. Wayyo Allah na. Wannan wace irin duniya ce mai cike da abin al'ajabi? Idan har wannan ta tabbata cewa Salamatu ita ce Sara, bai kamata Imam ya ƙara yadda da kowane bawa a cikin duniyan nan ba.
Sale, dan Allah ka gaya min wai wace ce Salamatu? Dan Allah ka gaya min.
Salamatu ita ce tsohuwar matar Imam wacce suka rabu.
Masoyi baya cutar da masoyi na sa. Tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai
Rade, dala kafin mu karasa ina so ka nema mun alfarma a gurin Yusuf saboda kuɗin nan ba su cika ba.
Me kace? Wannan wata irin magana ce, Imam? Ka ce kuɗin nan sun cika, kuma da ka baya ka zo ka ce kuɗin nan ba su cika ba. Ya kake so in gaya masa?
An samu matsala ne wajen sai da gidana. Shi wanda ya sai gidan shi ne ya nemi ragi.
Amma nawa ne basu cika ba a cikin kuɗin?
Miliyan 1 ne babu. Yanzu a nan wurina miliyan 14 ne.
Mu je, Rade.
Gargada, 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 gargada.
Hello? Oga Yusuf.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri.
Hello, gani na zo amma ban gan ku ba.
Masoyi baya cutar da masoyi na sa.
Okay.
Tsautsayi baya tsallakewa gargada wata na nufin sasari. Zuciya ta fi kyau da samun guri.
Ina Naja, ina Kausar?
Sun je amma za su dawo. Mu je.
A'a. Shin wai da gaske ne wannan harkar tamu ƙarshen mu ba zai kyau ba?
Me yasa kake mun wannan tambayar, Jigo?
Kawai ni tambayar ki nake, ki bani ansa.
Abin da ka sani ne kai ma. Akwai riba, amma ƙarshe akwai faɗuwa tsababa. Mu je.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Yana ina?
Ya koma.
Ban gane ba, kamar ya?
Na yi iya bakin ƙoƙari na.
Kada ki ce mun komai. Kin ɓata mana aikinmu. Kwata-kwata ba ki da wani amfani. Za ki iya tafiya.
Kakkai saurin sallama ta. Na gano yana da wani rauni daga gare shi.
Hello, Oga. Ba mu samu damar dakatar da Sale ba. Oga, amma tunda ba mu samu dakatar da Sale ba, ba ka ganin cewa nan gaba zai iya rushe shirinmu? Na gaya mata cewar yanzu ba ta da wani amfani, za ta iya tafiya. To ba matsala oga, shikenan. Za ki bi ni mu tafi tare da ke.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi nasa, tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa.
A koda yaushe Salamatu nuna mana take tafi kowa wayo. Hakan ne yasa ko da a ce kuɗi aka samu, nata kasan sai ya fi na kowa yawa. A yayin da mu ne muka fi shan wahala a cikin wannan aiki da kuma fafutuka. Amma a yanzu komai ya zo ƙarshe.
Hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dantana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, gargada.
Naja kenan. Kin sha faɗar cewa za mu dinga ma Salamatu biyayya, sannan kuma za mu dinga binta sau da ƙafa, saboda ta fi mu kaifin tunani da kuma basira. Amma me yasa yanzu kike ƙorafi a kanta?
Shin kina ganin laifina akan wannan ƙorafin, bacin kin fi kowa sanin cewa wannan abun da ni da ke da su ya shafa?
Ina jin tsoron sharrin Salamatu ne. Hakan yasa bana so mu sauka daga kan layinta.
Wannan tsoron nata da muke ji shine dalilin da yasa take mana rabon kura, wanda ko da a ce an samu kuɗi nata kasan su yafi na kowa yawa, amma yanzu idan aka samu kuɗi.
Dakata, kada tsarin ki ya fara yanzu. Ki bari sai nan gaba.
Me yasa?
Zan baki labari idan kuɗin sun zo gare mu, amma akwai wani abu guda ɗaya.
Menene shi?
Kamar yadda muka saba, Duk lokacin da kuɗi suka zo hannunmu, mukan ƙirƙira wata matsala ta yadda kuɗin ba za su je hannun Salamatu gaba ɗaya ba.
Mun yi wa Yusuf alƙawarin in muka karɓi kuɗi daga hannun Imam za mu tsere masa da su ne. To amma maganar gaskiya, za mu tsere da kuɗin ne a kan ƙashin kanmu. Don haka ina neman taimako gare ki guda ɗaya.
Wane irin taimako ne?
Ta yadda zan tsere da kuɗin a ƙashin kaina ni kaɗai, ba tare da zai ta fahimci haka ba.
Nawa ne kasona daga ciki?
Har in na tsere da kuɗin, kina da kaso 1 daga cikin kashi 4.
Zan iya riƙe maka duk wani wanda zai baka matsala a wannan lokacin. Kuma zan tare maka hanyoyi guda biyu. Amma sai dai za ka bani kaso 1 bisa 3.
Ya sa a dinga haike masa.
Na yarda zan baki.
Gargada.
Ya kake son na yi, Imam? Idan ban faɗa maka ina son ka ba, so kake wutar soyayyanka ta ƙona min zuciya ne?
Fito.
Ba zan fito ba, Imam, sai dai ka sauko da ni.
Sara, ki fito, fito da ke yanzu nan, fito. Fito. Abu guda biyu na tsine su a wannan duniyar. Macen da take fidda tsarecinta, sannan da namijin da yake neman matan mutane, saboda tsinuwar Allah da la'antar Allah ta tabbata a gare su.
Imam, ni fa ban kira ka nan domin wata alfasha ba, kuma kai ma ban ce ka kira ni don haka ba. Kawai na gaya maka ka shiga raina ne domin duk wanda za ka yi mu'amala da shi sai ka shiga ransa. Idan ba ka so na, wannan ra'ayinka ne, ni kuma ina son ka, wannan kaddara ta ce.
Oh, shi yake ƙara maimaita ko?
Na faɗa ina son ka kafin na haɗu da kai, wani irin abu ne ban gani ba. Mutuwa ce kawai ban yi ba, Imam, kuma ina tabbatar maka idan baka ansa ni ba sai na kashe kai.
Gafara da alki bani. Gafara.
Imam! Imam! Ina son ka. Ƙwaya za ka fi jirgin sama guduwa, na faɗa ina son ka. Ina son ka, Imam.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada.
Imam, ya kamata a ce yau kana cikin farin ciki, musamman yadda za ka haɗu da Sara. Amma kuma sai na ganka kamar a cikin baƙin ciki.
Haka ne, kan nawa ne babu daɗi.
Babu daɗi kamar yaya kenan?
Ji nake wata tsawa mai tsaye da sauti tana yawo a cikin kwakwalwata.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba.